للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات، مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات، إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Jama'a, barkanmu da ƙara haɗuwa a cikin wannan shiri na Bayyinat cikin Dausayin Musulunci, inda muke karanta ayoyin Alkur'ani, malamai su yi bayani a kai, a duba ma'anoni masu zurfi wanda zai sanya mutum tadabburi a cikin Alkur'ani da kuma jin daɗin Alkur'ani da kuma amfanuwa da Alkur'ani da kuma zabura don yin aiki da umarni na Alkur'ani da kuma nisantar hani na Alkur'ani. Kamar kullum a wannan shiri muna tare da manya-manyan malamai da suke gabatar da wannan shiri. Akwai Sheikh Dr. Nazifi Inuwa da kuma Sheikh Muhammad Amin Ibrahim Daurawa wanda suke cikin wannan shirin, da kuma ni Abdulkadir Ismail wanda muke gabatar da wannan shiri tare. Idan ba a manta ba, cikin wancan shiri da ya gabata ranar dai a cikin wannan wato shafi na 24 a cikin wato Alkur'ani ɗan Madina bugun Misra, wanda malamai sun yi bayani akan ayoyin da yawa, kuma har mun zo kan inda Ubangiji Subhanahu wata'ala yake mana bayani da kuma tsoratarwa ga waɗanda suke ɓoye ilimi da an riga an saukar da shi an bayyana shi. Kuma wannan ilimin guda biyu ne, Alkur'ani gaba ɗaya an bayyana shi, sai dai saƙo wanda yake ɓoyayye wanda akwai buƙatar a bayyana idan ya zamanto an buƙaci wannan bayanin mutum ya ɓoye. To haƙiƙa wato girman wannan al'amarin wato ba kaɗan ba ne, Ubangiji ya ce la'ana ce akan wannan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara da cewa duk wanda aka tambaye shi wani ilimi wanda ya san wannan ilimin sai ɓoye wannan ilimin saboda wani dalili nasa, ko dai zamanto dalilin yana jin tsoron abin da zai je ya dawo, ko kuma yana son ya faranta wa wani, ko kuma a yana ganin cewa bari ya yi ƙoƙarin wato kyau wato birge kansa. Saboda haka wannan ɓoyewar ɓangarorin guda biyu wanda an riga an bayyana kowa zai iya ganewa, to kaga ba wannan ake bayani. Abin da ake bayani shine wanda ake buƙatar malami, wato malami ya zamanto ya yi bayani. La'ana ta farko Ubangiji ya bayyana, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa man su'ila an ilmin, duk wanda aka tambaye shi wani ilimi fakatamahu, sai ɓoye wannan ilimin, to Allah zai mar linzami da linzamin wuta. Kaga abin tashin hankalin yana da yawa akan cewa saboda haka mutum ba zai kuɓuta daga wannan ba har sai ya dawo ya bayyana. Idan kuma barna ta afku akan ɓoye wannan ilimin, sai ya zo ya gyara wannan barna. Saboda haka al'amari ne kenan mai girman gaske ya zamanto wato mutum yana malami ya zamanto ya ɓoye. Amma akwai abin da mutane wani lokaci sai su ɗaura wa malami kaɗai. Wannan ba bai taƙaita ga malami ba, ga duk wanda ya san hadisi guda ɗaya na manzon Allah ko aya guda ɗaya kuma ya san ma'anar wannan abin ya yi shiru, ba zai ce malamai ne suka yi shiru ba. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ballighu anni walau aya. Saboda haka kowaye wannan ya shiga ciki, amma wanda yake gaba gaba a cikin wannan abun malami. Kuma wannan shine zai nuna wa mutum wato girman matsayin malanta. Saboda abin da duk kaga cewa Ubangiji subhanahu wata'ala zai yi fushi da sauri akan cewa ba a yi ba da mutumin, wannan girman sa ya kai. Saboda kana fushi ne da wanda yake mai matsayi, amma wanda yake zama ba komai ba ne zai zama to bai shafi waɗannan abubuwan ba. Abu na biyu kuma shine dalilin da ya sa malamai wani lokaci a daina sa a ce ai dole sai ya faɗa ko waɗansu abubuwan, a je a sa shi ya faɗi wani abu wanda zai cutar da kansa ko ya cutar da addininsa.
Wanda ya zamanto ya yi sila akan jefa malami akan wannan ta hanyar juya tambaya ne, misali wani lokaci tambayar saki da rigingimun aure, sai ga an juya malami sai faɗi wani abu wanda ake tunanin ba haka ba, tana iya ijtihadin sa ne, tana iya kuma an girgita shi, tana iya yiwuwa kuma a cikin yanayin da aka same shi ne kamar kure da ake wa malami ya zamanto ba a cikin hayyacinsa ba. Idan mutum ya shi ne sababin da malamin ya faɗi ba daidai ba, ya zamanto bai bayyana abin daidai ba, ko malamin ya ji tsoron cewa ya bayyana saboda wani dalili, wannan shi ne zai ɗau wannan alhakin, ba wannan malamin ba.
Wannan ayar muka sake dubanta za mu ga ɗayan abubuwa guda biyar ko huɗu su suke saka a ɓoye wani abu na karatu ko a ɓoye wani abu na gaskiya. Kamar yadda ka faɗa, daga ciki akwai duba da yanayi ko lokaci. Akwai abin da ya kamata a faɗe shi, amma ko ba a lokacin da wasu suke so a faɗa ya kamata a faɗa ba. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam, kaga gabaki ɗayan daga bi'isa ko ka ce saukar Ƙur'ani gabaki ɗaya shekara 23 aka yi. In ka duba shekara 13 da aka yi na Maka, akwai abin da Allah Maɗaukakin sarki shi ya halicce mu kuma nasa ne, kuma addinin nan nasa ne, yana da ikon ya saukar da shi gabaki ɗaya a lokaci guda. Amma sai aka shekara 13 ana saukar da wasu ayoyi wanda suka shafi wani abu a Maka. Sannan sai da aka koma Madina aka sake shekara 10 ana saukar da wasu. Kaga in ka haɗa za ka samu kusan 23 gabaki ɗaya. To wannan zai nuna mana muhimmancin sanin yanayi da lokaci wanda ya kamata a yi abu. Akwai wata magana da na je na ga ka faɗa a wajen wani karatu. Wasu mutane sun ce me yasa gashi can ana baɗala a gidan gwamnati baka ce wani abu ka ce ba za a faɗa ba. To kaga wataƙila akwai abin da ka sani wanda su ba sani ba. Mutum in yana kusa da guri ya fi sanin yanayin gurin fiye da wanda yake wajen guri. Kuma akwai mutane masu tunanin duk abin da za a yi shi a yi shi ta ƙare nan take. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi kuma ya san yana tare da watan goyon baya daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Amma bai tashi ya kama yaƙi lokaci guda a Makka ba. Sai da aka yi hijira aka samu wasu dalilai kuma aka samu wani yanayi sannan aka yi abin da aka yi. Saboda haka akan ɓoye abu saboda lokacin bayyana shi bai yi ba. Sannan akan ɓoye abu saboda tunanin mutane hankalinsa ba zai fahimce shi a lokacin ba, suna buƙata a yi musu wani bayani yadda za su gane. Waɗannan guda biyun nan babu matsala a kansu. Akwai wanda yake ɓoye abu na ilimi ko na gaskiya saboda baya son gaskiya. Wataƙila shi ya saba mata baya kanta, don haka a ɓoye ta kada kowa ma ya gane ta. Wannan shine na uku. Akwai na huɗu wanda suke ɓoye gaskiya saboda an sa su su ɓoye ta, ko a ɓoye ilimi don an ce su ɓoye ilimin. Innal ladina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi wa yashtaruna bihi thamanan qalilan. Wataƙila ko wanda ya ɓoye shi kuma wani abu aka bashi na duniya shi sa ya ɓoye. To dukkaninsu dai gabaki ɗayansu in ka cire waɗannan guda biyan babu wanda bai faɗa cikin matsala ba. Musamman waɗannan guda uku na ƙarshe su ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ce ula'ika allazina yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Abinda ake cewa da shi al-la'an shine at-tardu, ko kuma ce at-tardu min ar-rahma. Wato Allah ya nesanta su, ya kore su daga rahamarsa. Sannan wa yal'anuhumul la'inun, la'anar Ubangiji kaɗai ta isa. Amma sai ce Allah ya la'ance su, sannan ko masu la'anta su ma sun la'ance su. Su wane ne masu la'anta? Aljinn wal ins duk sun shiga ciki. Sannan mala'iku ma sun shiga ciki, kamar yadda wata ayat ta nuna, alaihim la'anatullahi wal mala'ika wan nas ajma'in. Duk waɗannan tsinuwar Allah, tsinuwar mala'iku, tsinuwar mutane gabaki ɗaya. Saboda haka duk ta hau kansu. Amma da yake Allah Maɗaukakin sarki yana son bayansa da rahama, yana kuma tausaya bayansa, sai ya ce illal ladina tabu. Ko da mutum ya yi aikin da ba shi Allah yake so ba, amma kuma daga baya sai ya gano kuskurensa, sai ya tuba wa aslahu. Wato wannan maganar islah ɗin bayan tuba yana da kyau kenan wanda ya ɗora mutane akan wani abu na barna To isan hanyar da zai iya sauke su. In ko ya mutu, wannan wani abu ne daban, ko kuma wanda ya ɗora sun riga sun mutu. Dan akan sami irin wannan kuskuren, mutum ya ɗora mutane akan wani abu wanda yake ba na daidai ba, daga baya sai Allah ya ganar da shi wasu kuma sun mutu akan wannan abu. To kaga waɗanda suka mutu a wancan kuskuren, wannan kuma hukuncin su na ga Allah. Sannan shi in ya nemi gafarar Ubangiji, tunda an ce wa asalan in rubutu ne, yana da kyau mutum ya zo ya sake wani sabon rubutu, ya ce abu kaza da abu kaza da na faɗa a baya kuma kuskure ne, ba daidai ba ne. Sai dai wannan bai shiga cikin kamar masail na furu ba. Yanzu mutum ya yi fatawa da wani abu Na ijtihadi, sannan daga baya wani abu ya bayyana gare shi, wannan babu dalilin da za a ce sai ka zo ka yi bayani, ka ce ai kaza da na taɓa cewa a iya sakin hannu ko a kama hannu ko a iya takaitawa akan sami Allahu liman hamidahu kadai ga mamu.
Na ijtihadi. Ce fi Dalilin wa qalilin.
Yauwa. To kaga wannan bai shiga ciki ba, dan da yawa wasu suna ɗaukan cewar idan malami ya yi fatawa a cikin masailul ijtihad, wataƙila ba shi ma ya dogara da maganganun wasu malaman ne, sai kuma daga baya ya tashi daga wannan fatawar, to sai a ce ai dole sai ya zo ya yi bayani. Wannan baya ciki. Yawa, ana magana ne akan abubuwa na ɓata da kuma wanda yake kuskure ne, duk wanda ya tafi akan wannan kuskuren ya mutu akan sa zai iya gamuwa da fushin Ubangiji. Wannan dole a zo a yi bayani. In ta hanyar kafar yaɗa labarai ne, mutum ya shigo ya yi bayani. Idan kuma ta hanyar rubutu ne, ya yi rubutu. In kuma ta hanyar wani majalisi ne da yake zama ya yi karatu, ya zauna ya gyara wa mutane. Shi yasa sai aka ce illal ladina tabu wa aslahu wa bayyanu. Abubuwa guda uku ake buƙata sannan tuban mutum zai tabbata: at-tauba, al-islah, al-bayan. In dai ya zamanto matsala ce ta kitman, to sai Ubangiji ta'ala ya ce ula'ika atubu alaihim, wato wanda suka yi waɗannan abubuwan guda uku, Allah ya ce zan karɓi tubansu. Wannan yana nuna mana babu wani mutum da ya isa ya yafe maka wani abu na Allah in ba Allah ba. Amma ni yanzu in ka taɓa ni, ko aka taɓa ka, ko aka taɓa malam, ko aka yi wasu wani, haƙƙinmu ne za mu iya yafewa. Amma abin da ya shafi haƙƙin Allah, wani baya yafe wani shi. Saboda haka a nan an taɓa wani abu ne na Allah, addinin Allah ne aka ɓoye, aka karantar da shi ba daidai ba. To yanzu wanda zai iya yafe wannan abin sai Allah shi kaɗai. Ba wani mutum da zai zo ya magana ce shi ne wakilin addini ko shi ne baba addini, saboda haka ya ce ya yafe mutane gaba ki ɗaya. Shi sa sai ce fa ulaika atubu alaihim wa ana tawwabur rahim. Sannan kuma aka yi amfani da sunaye guda biyu wanda cikin su akwai sifofin Allah guda biyu, at-tawwabu, ar-rahim. Allah gafarta mana.
To wani ƙari kuma shine kalmar kitman dai da ake magana a kai. In muka duba aya ta 146 a baya, Allah ta'ala yana zargin Yahudu. Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin littafin su. Wataƙila da ba dan ɓoyewar da suka yi ba, da mutane da yawa za su samu shaida daga gare su. Wa shahida shahidu min ahliha, shahida shahidu min bani Isra'ila. Idan mutum ya zo da abin da yake na gaskiya ya bayyana, to yakan taimaka wasu karɓi gaskiyar. Kuma daga cikin babban laifin da Yahudi suka yi, Allah ya tala'anta su, shine bayan sun ɓoye siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafansu, sai kuma suka zo yau Quraisha suka tambaye su, wai da mu da shi waye akan gaskiya? Sai suka ce ku ne akan gaskiya. Yu'minuna bil jibt wat tagut. Saboda haka wannan laifi guda biyu, ɓoye gaskiya da kuma bayyana ƙarya a bakacinta, mugun laifi ne. Isa zaka gan ka haɗa waɗannan ayoyin guda huɗu, wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun. Lalle wani shashi daga cikinsu suna ɓoye gaskiya alhalin suna sani. To sai Allah ta'ala ya sake nanatawa ya mai da mu baya kan asalin saukan wannan aya domin musulmi kada su faɗa irin abin da wato su ma Yahudu suka faɗa da Nasara na ɓoye gaskiya. Sai Allah ta'ala ce innal ladhina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati. Lalle haƙiƙa waɗanda suke ɓoye abin da muka saukar. Kenan abin da Allah ya saukar shine hujja. Qur'ani da sunna duk saukakku ne daga Allah. Su ne hujja a musulunci da abin da su suka ce ya zama hujja kamar ijma'i da kiyasi. Saboda haka minal bayyinat, bayyana da cewa anzalna ilaika zikra litubayyana linnas. Imam Shaukani a cikin littafin sa na Irshadul Fuhul ila tahqiqil haqqi fi ilmul usul ya ce Annabi alaihi salatu wasallam ya bayyana musuluncin nan ta hanyoyi guda huɗu. Akwai albayani bil qawli, akwai albayani bil fi'l, Akwai albayani bil ishara, akwai albayani bil khat, akwai da majmu'insa gaba ɗaya ma. Yace misalin albayani bil fi'il, sallah. Da Allah ya ce ai sallah a dunkule, ya ce aqimus sala. Ya ake sallah? Ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli. Sannan ya ce alhajj, ya ake hajji? Ya ce khuzu anni manasikakum. Kaga ya bayyana mana wato wannan abin nan. Haka nan kuma yakan yi bayani wata ran bil qauli, kamar wajen tafsirin wata aya da za ta shiga cikin nauyi, kamar abin nan allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulmin. Kalman zulmin a nan na kira ce fi siyaqi nafi, da haka dukkan kankantan zalunci da mutum ya aikata zai iya faɗa cikin hatsari. Sai Annabi alaihi salatu wasallam ya ce musu to a nan ba zaluncin da kuke nufi ake nufi ba, a nan ana nufin shirka shine yake bata aiki. To kaga a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana bil fi'il. Sannan kuma bil ishara, kamar yadda aka yi maganan wata, kamar shahida minkum shahara falyasumu, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ishara ya ce wata yayi haka so uku, sai kuma ya riƙe hannunsa ɗaya, ma'ana zai iya zama kwana 29 kuma zai iya zama 30. To kaga ya musu ishara. Wata ran bil khat, kamar da aya ta sauka wa anna haza sirati mustaqiman fattabi'uhu, ya ce khatta lana rasulullahi khattan wa khatta hawlahu khututan wa qala haza sabili wa hazihi subul wa ala kulli sabilin minha shaytanun yad'u an-nasa ilayhi wa anna haza sirati mustaqiman. Kaga ya musu zane dan ya bayyana musu su fahimci taudihi, ya bayyana musu yadda hanyar Allah take da kuma hanyar shaidanu. Sannan ka duba aya ta uku mai alaka da wannan, ita ce innal ladzina yaktumuna ma anzalallahu minal kitabi. Can ya ce ma anzalna, nan ya ce ma anzalallahu minal kitabi. A waɗanda suke ɓoye abin da Allah ya saukar na littafi, sai ce wa yashtaruna bihi thamanan qalila. Cikin nau'in da ka faɗa cewa akwai waɗanda siyar da gaskiya suke, wato za a ba su kuɗi ne su fassara Ƙur'ani ba daidai, ko su fassara sunna ba daidai ba, ko kuma su juya nassosin zuwa ga wata buƙata ko tasu ko kuma ta wani. Kamar yadda malamai suka ce a wajen ittijahi, akwai littafi na Fahad Arumi ya yi wannan ittijahil mufassirin fil qarn rabi ashar. A ciki ya kawo cewa akwai ittijahi wajen guda huɗu a ɓangaren ittijahi na Alƙur'ani. Akwai al-ittijahul aqdi, zaka ga wani ba mu'tazile ne, in ya ɗau tafsiri ƙoƙari yake yi duk inda ya samu ƙofa ya cusa wannan aƙida tasa ta mu'tazila a cikin tafsirinsa. Saboda sai ka wayi gari ayoyin duk an fassara su da aƙidar mu'tazilanci. Wani khariji ne, khawariji ne, saboda haka in ya tashi fassara Ƙur'ani sai ya ƙoƙari ya saka tafsirin wannan aƙida a cikin wannan tafsiri nasa. Wani kuma zaka ga abin nan ne ba mu'tazile ne, ƙoƙari yake yi ya saka i'tizalanci a cikin wannan wato abin nan ɗin. Wani kuma zaka ga ba ash'ari ne, wani maturidi ne, wani sufi ne. Sai kaga tasirin wasu ayoyi an shigar da irin waɗannan aƙidu a wajen fassara waɗannan ayoyi da sauransu. Har ma zaka ga Shi'a da Rafid da sauransu, zaka ga kowa yana ƙoƙari ya nemo wasu ayoyi da zai saka wasu fassarori da za su goyi bayan wannan ra'ayi nasa, wanda daga baya ra'ayin ya zo kuma ake ƙoƙarin nema masa hujja a cikin Alƙur'ani. To ƙoƙarin bayyana gaskiya, wato da ɓoye gaskiya da ko bayyana ƙarya, su ne manyan laifukan da Allah ta'ala yake zargin masu aikata. Sannan ka tafi can cikin wato suratul Ali Imran aya ta 187, nan ma Allah ta'ala ya ce wa iza akhadha Allahu mithaqal ladzina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nas wa la taktumunahu. Lalle za ku bayyana wannan siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga mutane kuma wala taktumunahu. Amma me ya faru? Fa nabazuhu wara'a zuhuri. Sai suka yi watsi da abin kuma suka musanya shi da ɗan tumuni kaɗan, ma'ana suka karɓi abin duniya suka fassara musulunci ba daidai ba. Kenan kaga akwai hatsari guda biyu, hatsarin ɓoye gaskiya da kuma taimakawa ƙarya da nasosi. A ɗauko abin da ba daidai ba a nemo aya. Kamar da aka ce wani malami a Masar ya ce in an kawo abu sai ya ce halattawa za a yi ko haramta za a yi. In haramta kuke so a yi, akwai inda za mu yi bayani abin ya zama haramu, akwai nassosin da za mu karkata su goyi bayan abin. Haka in so ake a halatta, za mu kawo hujjojin da za su halatta. To wannan musifa ce babba a cikin al'umma, mutum ya san gaskiya ya ƙi bayyana ta, ko kuma ya san abu ba daidai ba ne kuma ya goyi bayansa. Nan za mu tsaya sai mun dawo insha Allah za mu ɗora. A taimakawa ƙarya da nassosi, ɓoye nassi ko kuma bawa nassi fassarar da bata dace da shi ba.
A cikin waɗannan abubuwan guda biyu za a iya halakar da mutane. In aka ɓoye musu gaskiya za a iya halakar da su. Haka kuma idan an bayyana musu ƙarya a matsayin gaskiya shi ma za a iya halakar da su. To Allah ta'ala ya faɗi hukuncin wanda ya haka shine tsinuwar Allah ta hau kansa da tsinuwar masu tsinewa. To amma Allah ta'ala sai ya buɗe ƙofa saboda wani zai iya yin kuskure ya zo ya abu ba daidai ba daga baya ya gane kuskure ya tuba. Sai Allah ya ce sai wanda suka tuba suka kyautata suka bayyana, to waɗannan su ne Allah zai karɓi tubansu, kuma dama Allah mai yawan karɓan tuba ne mai gafara. Sai kuma Allah ya buɗe tsinannu na biyu shine innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun. Haƙiƙa waɗanda suka kafirta. Wato shi kafirci shine kala-kala ne. Amma mafi munin sa ma mutum ce bai da akwai Allah ba, ya inkarin Allah gaba ɗaya. Ko kuma ya yadda akwai Allah amma ya inkarin ba zai kaɗaita shi da bauta ba. Ko kuma ya inkarin wata sifa ko wani suna ko wani aiki na Allah, ko ya jingina wa Allah ɗa ko mata ko kasawa ko gajiyawa ko mutuwa ko farko ko ƙarshe. Zaka ba a san ma iyakan kafirci nawa ba ne. Duk wani abu da zai shiga cikin sifar Allah tabbatacciya mutum ya kore ta zai iya kai shi zuwa ga kafirci. Amma malamai sukan dangana shi zuwa ga dangogi guda huɗu ko guda biyar wanda za mu ji bayaninsa a gaba. To sai Allah ya ce wa matu wa hum kuffarun. Ashe duk irin kafircin da mutum ya yi Allah zai iya kaddarawa ya tuba ya dawo kafin ya mutu ya dawo musulunci. Wannan mun ga kisoshi da yawa irin waɗannan mutanen da suka yi abubuwa da yawa na kuskure tun a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ƙarshe ƙarshen rayuwarsu. Kamar wani mutum da ya zo ya musulunta ya ce na yaƙi ko na musulunta, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ka musulunta sannan ka yaƙi. Yana musulunta kuma sai aka kashe shi. Shine Abu Hurairah ta yake cewa wannan mutumin Allah ta'ala har murmushi yake masa cewa amila qalilan wa ujira kasira. Yayi aiki dan kankani, bai taba sallah, bai taba azumi, bai taba zakka ba, kalmar shahada kadai ya faɗa nan take ya mutu kuma ya tafi aljanna. To haka nan ko mutum na biyu shi ma aka ce da Allah ta'ala zai masa murmushi, shine mutumin da ya kashe wani shi ma aka kashe shi. Wato bayan ya kashe musulmi sai kuma ya kalmar shahada shi ma nan take sai aka kashe shi. Da suka haɗa aljanna, shi yana ga shi ya kaso shi, shi kuma yana ga shi ya kashe shi, amma ga sun haɗu a gida ɗaya saboda bayan ya yi wannan laifin sai kuma ya tuba, Allah ya karɓi tubansa sai kuma ya musulunta ya shigo musulunci. Haka nan akwai wani gari na maguzawa babban duhu a nan wajen Tsanyawa, an taɓa yin wani babban matsafi ba maguji wanda masu wa'azi suka yi ta kai masa bayanin ya musulunta ya musulunta, mutumin nan ya ƙi furta. Amma a daidai ƙarshen rayuwarsa sai ya aiko ya ce yana so fa zai shiga musulunci. Aka zo aka yi bikin karɓarsa a musulunci, ana karɓarsa da 'yan kwanaki sai Allah ya masa cikawa. Haka a nan wani yankin wajen Niger ɗin nan an samu shi ma wani bama guje da mata 25. Ya zo ya ce yana so zai musulunta, amma fa shi ba zai saki matansa ba. An ana so ya musulunta da matansa 25 ya musulunta. To shi ma suka yi mana fatawa, na ce ku je ku ce ya musulunta. Ya musulunta, in sai a gaya masa dalilin da ya sa musulunci ya ce a rage mata. To in ya musuluntan ai ya fi a ce bai musulunta ba kuma yana da mata 25 ɗin. Dan ya musuluntan aka karantar da shi da kansa zai rabu da waɗannan matan. Haka akwai wanda ya zo ya ce shi zai musulunta amma yana da sharaɗi, ba zai daina cin mushe ba, ba zai daina shan giya ba. Aka ce to shi ma shigo dai musuluncin, sai a maka bayanin da ya sa musulunci ya ce ka a ci mushe, da ya sa ce ka a sha giya. Shi ma aka gaya masa bayan ya musulunta aka ce to mushe wani abu ya kashe shi. Ya ce eh, aka ce to abin da ya kashe shi yana jikinsa domin jininsa bai tsiyaye ba, in ka ci za ka iya mutuwa. Sai ya ashariya ya ce akwai ko wani ba ma guje dalilin mutuwarsa cin mushe. Aka ce giyan nan kuma hankali take taɓawa. Ai ka ga mutum har kashi yana ci in ya sha giya. Saboda haka dan a kare maka rayuwarka, a kare maka hankalinka, yasa aka ce kakka ci mushe kakka sha giya. To irin waɗannan za ka yi ta samun irin waɗannan masu zuwa za su musulunta da sharaɗi, to a karɓe su a musuluncin, ko da wasa mutum ya zo a karɓe shi, in Allah ya sa yana da rabo. Sai ka ga muna da wani fasto sun ana kiransa Sulaiman, irin 'yan bazatan nan ne. Aka ɗauke su aka je aka karanta musu Ƙur'ani da Larabci, aka koya musu musulunci, suka yi digiri a Islamic Studies. Aka kawo su aka postin ɗinsu ƙauyuka, suka je suna karantar da addinin musulunci a gurɓace. Sai Allah ya taimake shi kuma ya musulunta. Ya ce an tura su ƙauye ne, in suka zo za su karanta Ƙur'ani a fassarar sai su ɓata fassarar, sai su dinga sukan musulunci, suna sukan annabi, 'yan bazata kenan. To da Allah ya taimake mu, Malam Suleimanu sai ya dawo musulunci. Ya dawo musulunci, ya kyautata musuluncinsa. Yanzu haka ya turo min wani bidiyo, ya je wani gari ya wa'azi, mutane 20 da kusan bakwai sun musulunta yankin Sayawa a cikin Bauchi.
Shi yanzu ya zama shi ma mai kira ne zuwa ga addinin musulunci, mutane da yawa suna musulunta a hannunsa. Kuma yanzu zaka ga a yankunan da ake ta shiga, ɓangaren maguza da ɓangaren kiristoci, su ma yanzu zaka ga sun tashi suna ta tallata addininsu. Yanzu haka an yi attaura da rubutu irin na Alƙur'ani na gida, an yi injila ma haka, kuma an yi da ajami, an yi kuma da larabci. Ana nan ana ta rabawa mutane a ƙauyuka da nufin a ja hankalinsu. Sannan an yi wata 'yan na'ura wata kuma a ciki aka fassara Bible da harshen Hausa, da harshen Fulatanci, da harshen Barbanci, da harsuka daban-daban na arewacin Najeriya, wanda wani bature ne ɗan Amurka ya project ɗin da nufin cewa duk yaren nan da ake da shi sama da 7,000 a duniya, suna ga akwai mutum sama da mutum miliyan 1000 da ba su iya karatu ba, ba su iya rubutu ba a duniya. Waɗannan kuma target ɗin shine a yi musu abin da za su dinga saurara. Saboda shi sauraro baya buƙatar zuwa makaranta, baya buƙatar ɓata lokaci, kana noma, kana kiwo, kana tafiya, za ka iya ji. Suna nan suna baza wannan da nufin dai su hana mutane, su kange su daga musulunci. Kuma da Allah ya faɗa, yunfiquna amwalahum liyasuddu an sabilillah fasayunfiqunaha thumma takunu alaihim. Sai Allah ya ce wa matu wa hum kuffar. Kenan duk irin kafirci mutum, in Allah ya sa ya dawo kafin ya mutu, to fa ulaika alaihim la'anatullah. Wanda ya mutu yana kafiri, to wannan tsinuwa Allah ta tabbata a kansa, wal mala'ikati, tsinuwa mala'iku ta hau kansa, wan nasu ajma'ina, kuma khalidina fiha. In ya shiga wuta, tunda ya mutu kafiri, ba zai fita ba. Kuma sannan a cikin wutar la yukhaffafu anhum azab, ba da a sassauta musu azaba ba, sannan wala hum yunzarun, kuma ba za a saurara musu ba. To waɗannan ayoyi suna nuna mana kenan la'anannu a wurin Allah guda biyu ne. La'ananne wanda ya ɓoye gaskiya kuma daga baya bayan ya gane bai tuba ya gyara ba. Sannan la'ananne na biyu wanda ya zaɓi kafirci kuma ya mutu yana kafiri, har ya mutu bai tuba ba, ya mutu a kafirci, to wannan lalle ya faɗa cikin asara. Na'am.
Wannan ayar dai da ka yi bayani a kanta, maganar la'ana ɗin nan, za ka ga wasu gurare da yawa akwai inda maganar tsinuwa wa masu wani aiki a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya zo a sunna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi magana akan mutumin da ya yanka ga wani Allah, la'anallahu man zabaha li ghairillah.
Man zabaha li ghairillah.
Kuma an tsine wanda ya zagi iyayensa, wanda ya zama la'anallahu man la'ana walidayhi.
Man sabba
Wannan su ma kaga sun shiga, kaga nan yawwa haka ka zo na bayan wannan, sannan ga maganar wanda ya ci riba.
la'ana man ghayyara manar al-ard. Man ahawa man awa muhdithan.
Yawwa, Allah ya tsine wanda ya ci riba, da kuma hatta marubutan ma wanda suke kulla mu'amala.
La'ana Allahu al-khamra.
Yawwa, an tsine wa giya, sannan an tsine wa rashawa da mai ba da shi, wanda dukkaninsu wanda duk sun shigo la'ana ce ta Ubangiji mai girma da ɗaukaka ga waɗanda suka yi wannan mummunan aiki.
Da abubuwa 10.
Sunan Allah At-Tawwabu Ar-Rahim. Akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya zo da addu'a wacce aka yi amfani da At-Tawwabu Ar-Rahim. Allahumma ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wanda addu'a ce wacce take mai matuƙar muhimmanci ga mutumin da duk yayi wa Allah ba daidai ba, yi kuskure, in ya roƙi Allah da waɗannan sunayen nasa, Allah zai gafarta masa. Allahumma ghfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. To akwai ayar ƙarshe, wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Kaga tun daga farkon surar nan har zuwa nan, duk inda aka yi magana ɗaya biyu, sai kaga maganar aƙida ta shigo, maganar kaɗai ta Allah shi kaɗai, a ɗayan tashi da bauta, a ɗayan tashi a cikin duk abin da yake nasa ne, kada a haɗa masa wani da shi a cikin wannan abu. To za ka ga wataƙila akwai tunane-tunanen da zai ta iya zuwa mutane cewa yanzu wai maganar nan da ake ta magana, a koma kan tauhidi, a koma kan aƙida ta gaskiya, a kaɗaita Allah a siffofinsa da sunayensa da ayyukansa, a kaɗaita shi. To ai akwai wasu allolin wanda kuma mutane suna ganin suna cin moriyarsu. Wataƙila ma wani in ya roƙe sai ga kamar buƙatarsa ta biya, bai san cewar Allahn gaskiya shi ne ya biya buƙatar ba, ba wannan Allahn da la yadurru wa la yanfa ba shi ne ya biya ba. To sai Ubangiji ta'ala ya ce wa ilahukum ilahun wahid. Allahnku, Ubangijinku shine Ubangiji guda ɗaya. La ilaha illa huwa, babu wani Ubangiji wanda ya cancanta a bautawa da gaskiya in ba shi ba. To sannan sai aka rufe Da sunaye guda biyu, Ar-Rahman, Ar-Rahim. Kaga idan watan tunda aka rufe maganar sunan Allah da Ar-Rahman, Ar-Rahim a nan, can kuma za ka ga ayoyin da suka gabata akan maganar ɓoye gaskiya ko ɓoye ilimi, an kama maganar tsinuwar Allah, tsinuwar mala'iku, tabbatar tsinuwa ga mutanen da suka mutu akan kafirci. Amma nan da aka yi magana akan tauhidi da kaɗaita Allah, sai aka ce huwa Rahmanur Rahim. Shi ma wannan zai daɗa komar da mu zuwa wancan tazyil ɗin da aka yi a wancan ayar, wa ana tawwabur rahim. Watan ƙofofin tuban a buɗe suke. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mutane dama. Watan ba a kulle ƙofa ba a ce kawai wanda i kaza ya yi kenan. Kaga saɓanin hukuncin Allah da kuma hukuncin wani Allah. Yanzu a hukuncin da ba na Allah ba, cewa za a yi duk wanda i kaza kaza za a yi masa. Yawanci afuwa ba ta tasowa. Kawai za a ce laifi kaza kai, ko a ci tararka ko a ɗaure ka kaza, sai a maka wannan. To amma yanzu ga laifin da ifi kowane laifi girma, ifi kowane laifi muni, shine shirka da Allah. Amma Allah Maɗaukakin sarki ya yi alƙawarin zai yafe ko an yi shi ɗin, in dai ba a mutu ana yi ba. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Duk girman laifin da mutum yayi, duk girman abin da mutum yayi, idan ya nemi gafarar Ubangiji, Allah zai karɓi tubansa. Kuma neman gafarar Ubangiji ba sai akan shirka ba. Ana neman yafiyar Ubangiji da neman gafararsa a ƙaramin laifi da babban laifi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya koyar da mu a aikace. Yakan zauna a guri kafin ya tashi yakan nanata wannan addu'a. Ana yawan jera ta, Allahumma ighfirli wa tub alayya innaka antat tawwabur rahim. Wanda ba yana nuna cewar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi wa Allah wani laifi ba ne. A'a, yana yin wannan istighfari ne domin daɗa samun kusanci da Ubangiji. Kamar yadda Hausa muke cewa in kana da kyau ka ƙara da wanka. Sannan kuma akwai koyarwa a gare mu wanda mu ne muke da tuɓa-tuɓai da yawa. Mukan yi tuntuɓe a maganganunmu, mukan yi tuntuɓe a ayyukanmu, mukan yi tuntuɓe a mu'amalarmu. Sannan abu na uku shine ƙoƙarin mai da mu duk lokacin da za ka roƙi Allah wani abu, to ka samo sunan da yake da alaƙa da abin ko kamanceceniya da abin. Kaga da ana maganar in kana neman gafarar Ubangiji, to sai ka yi amfani da sunan Allah Al-Ghafur ko At-Tawwab. In kana neman wani abu na sassauci gurin Ubangiji, za ka yi amfani da sunan Allah Ar-Rahim, za ka iya amfani da sunan Allah Al-Latifu. Waɗannan dukkanin wasu abubuwa ne wanda za ka ga za su taimaka mana a cikin rayuwarmu ta wannan duniya da kuma cikin mu'amalolinmu. Sannan abu na huɗu shine kada girman laifin mutum ya sa mu toshe masa ƙofar samun rahamar Ubangiji. Kamar yadda za mu ga kisan da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayar na mutumin da ya kisa, ya kashe mutum 100 ɗaya babu, ya tafi ya je ya samu wani mutum wanda yana da ɗan ƙarancin ilimi da addini, ya tambaye shi, shin yanzu wannan laifin da na yi Allah zai yafe min? Ya ce a'a babu. Sai ya cika na 100 da shi. Da ya tafi gurin wanda yake yana da ilimi ya kai masa wannan kukan, sai ce me zai hana Allah ya yafe maka? Sai ya ba shi shawarar ya tashi daga inda yake ya koma inda akwai mutanen kirki a gurin. Kuma kaga bai kai ga inda ya tafi ba tunda zuciyarsa ta karkata kuma ya tuba ina son ya gyara. Amma a ƙarshe kaga jayayyar da aka yi tsakanin mala'ikun rahama da mala'ikun azaba, wannan suna cewa nasu ne, wannan suna cewa nasu, amma dai a ƙarshe Allah Maɗaukakin sarki ya sa ya zamanto ya yi rinjaye, ya fi karkata zuwa ga mala'ikun rahama, ya zamanto Allah ya masa rahama. Don haka babu wani laifi da yake da girma idan akwai tuba da istighfari. Sannan ko babu wani laifi da yake da ƙanƙanta idan an rasa tuba, an rasa istighfari, sannan kuma an sami israri.
Wato bayanai da malamai sun, amma idan muka duba shafin gaba ɗaya, shafin ya nemi mana bayani akan ibtila'i. To mafi girman ibtila'i shine mutum ya zamanto ya ɓoye abin da Allah wato ya ce a bayyana. Shi yasa aikinsa abu uku ne, wancan haƙuri da juriya aiki wanda Ibn Qayyim yana faɗa shine amal ɗaya daga cikin amalul qalbi.
Amma wannan dole idan mutum ya zamanto ya ɓoye wani abu da ya zamanto an aka ce ya bayyana, sai ya yi amalul qalbi tabu, saboda tauba amalul qalbi, aslahu amalul qalbi, bayyana amalul jawari ne, sai mutum ya bayyana. Da kuma wannan shine zai ƙara samun fahimci wato hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine raddi ga waɗanda suka zamanto murji'a, wanda suke ƙoƙarin su raba aiki da imani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa badiru bil a'mal, ku yi gaggawar aikata ayyukan alkhairi, fitanan wato fitintunu ne ka qit'il lailil muzlim, za su rinka biyowa wani yana biyo bayan wani kamar yankin dare mai duhu. Yusbihu ar-rajulu mu'minan, mutum zai wayi gari mu'min, wa yumsi kafir, amma yamma na zuwa ya shi ya kafirta. Wa yumsi mu'minan, da yamma yana mumini, wa yusbihu kafiran yabi'u dinahu bi ardin min ad-dunya qalil. Manufa zai sayar da addininsa, da shine abin da malamai suke ta bayani, wa yashtaruna wa yashtaruna wa yashtaruna. Wannan wa yashtaruna din shine ya zamanto mafi girman fitina, mafi girman jarrabawa. Kuma wannan girman jarrabawa shi yasa sai mutum ya yi waɗannan kaffa kaffa. Manufa idan a can yunwa da rashin 'ya'ya da waye, haƙuri da juriya mutum zai yi, to a nan sai ya yi aikin alkhairi, aikata ayyukan alkhairi ba ƙaƙƙauta. Mutum ya duba zai ga shafuffukan akwai ayyukan alkhairi da yawa. Shi yasa aka shigar da mutane aikin hajji, saboda aikin hajji a yanayin safa da ɗauke wancan wato ƙaiƙayin na cikin zuciya, ƙoƙarin ake a tabbatar da tauhidi. Ilahukum ilahun wahid, ko tabbatar da tauhidi ne. Saboda haka amalul qalbi da amalul jawari in ba su haɗu ba, fitintunu sai zamanto tawara, sai zamanto suna ta zuwa, suna ta zuwa. Saboda haka mutum a matsayin mu na mu'mini, neman tsarin Allah shine farko, ko kuma mutum ya ga cewa kamar yadda sahabbai suke, kamar yadda Ibn Abi Laila yake faɗa, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya tadafa'una al-fatwa. Wannan za a tambaye shi ya ce tambayewa ne, tambayewa ne, tambayewa, har ya zamanto ya kewayo, domin ba wai dan ba su sani ba ko kuma suna ƙoƙarin ɓoyewa, dan ya san da wani bai faɗa ba zan faɗa, shi yasa in ya dawo kansa zai faɗa da wuri. Ba amma ba dan komai ba saboda gudun cewa kar mutum ya je faɗa. Wanda kuma wannan zamanin social media ɗin nan da zamanin wato yanayin yadda al'amura suka caccanza, shiga babin abin da mutum ba malami ba ne a kansa. Inda ai kawai kaza ne, ai kawai kaza ne, sai ga a cikin masallaci ko misali ko mu ce misali mafi kusaci je makabarta, za ga cewa kowa malami ne. Akwai misali masu waɗanda su ne suke abin nan, a kaza za ka yi kaza, kowa sai har abin ma sai ga cewa an manta da wannan. To har a masallaci ma da za a samu kuskure, na yi sallah a wani masallaci, sai limamin sai ya manta, sai ya miƙe tsaye. Da ya miƙe tsaye raka ta biyu, maimakon ya zaman tahiya sai ya miƙe tsaye. Sai suka yi masa subhanallah, sai ya rikice. Da ya raka'a ta gaba ta uku kenan, ya dawo sai ya sallama. Kaga misali ga yayi kuskure a zama a sallah, yayi kuskure ko sannan yayi sallah, saboda shi rudewar da yayi zaton cewa wani ƙari
Ya kuma yin wani.
Can ya yi rage, rage ma har kusan guda biyu, duk rage ne.
ne. Duk rage. Saboda haka ana tashi ai shikenan mutane fatawa kala kala, fatawa kala, kafin ka ankara ma sun yi maganganun da ba su san abubuwan ba. Ana gama zai ce aka maka Allah tashi cika mana sallah raka'a ɗaya. Cika. To bayan an yi raka'a ɗayan ma kuma sai rigima ta ƙara tashi. Kabli ko ba'adi, kuma ai wannan abun ai ba zai yiwu ba.
Ya kabali za a yi ko ba da za a yi. Wannan ƙasa wa zada.
To ni abin da nake, wato abin da mutum ya kamata ya sani, har a irin wannan yana tunanin ba komai ba ne, ai shi ma ra'ayin sai ya faɗa. Addini ba ra'ayi ba ne. Law kana addinu bir ra'ayi ne, addini ba ra'ayi ba ne, addini yanda aka ce yi ne ka yi, idan ba a ce ba kar ka yi. Saboda haka a wannan zamanin ya kamata mutane da suke shiga social media ko kuma suke ɗebo tarkace suke yaɗawa su sani kan cewa faran da aka tsayar da mutum an ce me hujjarka a cikin Alkur'ani ko a cikin hadisi cewa wannan abin da ka faɗa haka yake ko ba haka yake ba, a lokacin gaskiya ido na iya raina fata, wanda fatan mu Allah subhanahu wataala kada ya samu daga cikin waɗannan. Za mu dakata a nan sai a shiri na gaba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
للهدى والناس آي نيرات من كتاب الله رب الكائنات.
مثمرات مغدقات محكمات، حولها تزكو النفوس الهانئات. كم سمات روح ونارت من حياة بين أنهار البشائر والعظات، واستلذ القلب فهما وثبات. إنه القرآن حيث المعجزات.
بينات بينات، إنه القرآن حيث المعجزات.